Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu a Najeriya. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine ƙarin wato kuɗin passport a Najeriya. A taƙaice, gwamnatin tarayya ta cire tallafin passport kamar da ta cire tallafin man fetur, tallafin diesel, tallafin wutar lantarki, tallafin karatu. To yanzu kuma ga wani tallafin akan hanya, shine ta cire tallafin wato ko passport. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Muhimmin abu na biyu da mu tattauna akai shine mutum 30 daga cikin malaman jami'a waɗanda suke da kwalin PhD sun ajiye aiki. Me ya zafi haka? Haka zalika za mu yi tsokaci game da mummunan sakamakon da cire tallafi ya jefa Najeriya na talauci da yunwa, inda za mu ji wani labari daga bakin Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe mai matuƙar tada hankali. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Allah sarki talakan Najeriya, kusan a kowace shekara, a kowane wata, a kowane sati, a kowane yini yana jiran ya ji sababbin tsauraran matakai da gwamnati za ta ɗauka wajen ƙara tsawwalawa rayuwarsa. Waccan matsalar bata kau ba sai wannan ta danno kai. Cire tallafi a can bai daɗe da tafiya ba sai wani sabon cire tallafin ya biyo baya. Haka ɗan Najeriya tsinci kansa tun daga sanda aka ce an cire tallafin man fetur ake ta cire tallafe-tallafe, kullum abin ƙara gaba yake maimakon ya baya. Hakan ce ta sa rayuwa ke ƙara tsanani, kayayyakin abinci suke ƙara tsada, kowane fanni na rayuwa ya shiga matsanancin yanayi. A halin da ake ciki, kamar da muka faɗi a baya, talakawa da yawa suna kwana da yunwa saboda babu abincin da za su ci, kasancewar ba su da kuɗin da za su iya siyan kwanon shinkafa ɗaya tal su dafa a gidajensu. Garin masara ma kawai wanda ake ganin sa da kamar abu ne kamar ƙasa yake, abu ne ma da mafi yawan mutane ba sa amfani da shi, to an waye gari yanzu ya fi ƙarfin talaka. Garin kwaki wanda shi ma abu ne da ya zama kamar wasu suka ɗauke shi a matsayin abincin mayunwata a ƙauyuka da yankunan da yunwa ta ci, an waye gari a yanzu a gidajen mutane da yawa ya fi ƙarfinsu. Babu wani nau'i na abinci da zaka iya warewa ka ce talaka zai iya sarrafawa. A da dai ana iya sarrafa tafasa, ita ma tafasan na ji labarin an ce ta yi tsada. Duka fa sakamakon cire tallafi da ƙara tsanantawa 'yan ƙasa da gwamnati take. A shirin da ya gabata mun gabatar muku da cewa shugaban kwamitin gyaran haraji da kasafin kuɗi ya sanar da cewa gwamnatin Najeriya za ta ƙara kuɗaɗen haraje-haraje akan 'yan kasuwa domin ƙara sabunta dabarun samun kuɗi ko ƙara nau'anta hanyoyi na dabarun samun kuɗi domin farfaɗo da darajar naira da sauran wato kamar daƙile hawa kayayyakin masarufi kamar da suka ambata. Mun yi bayani a can. Ana cikin haka kuma ma dai ga wani sabon abin wanda shi ma ba zai wa 'yan Najeriya daɗi ba, inda gwamnatin tarayya ta sanar da ƙara kuɗin fasfot. Duk wanda zai yi tafiya zuwa wasu ƙasashe a yanzu to zai biya kuɗaɗen da kusan 45% na abin da ake biya a baya. A taƙaice dai an yi ƙarin kuɗin fasfot. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa cewa ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo a yau Juma'an nan 27 watan Satumba shekara ta 2024 ya ainihin faɗi dalilan da suka sa aka yi ƙarin kuɗin fasfot a wanda aka yi 'yan kwanakin nan. A cewarsa ƙarin ya kai kusan kaso 45%. An yi haka ne domin daidaita farashin naira da dala. Ku duba fa ku gani, wannan magana da muka faɗa kenan a baya game da ƙarin haraji da suka ce sun yi, to yanzu ma shi ma wannan sun ce domin daidaita farashin dala da naira. Duka haka za mu yi ta ji, kuma haka talaka zai ji abin ya tafi a rubutu a takarda, an karanta an tashi ba tare da ya ga alfanun abin da aka yi ba. Haka zalika jaridar ta Daily Trust ta ambaci cewa Nigerian Immigration Service, a wato hukumar shige da fice ta ƙasa, ta sanar da wato za ta yi bitar kuɗaɗen da ake kashewa na passport, wanda ta yi bayanin sabon tsari wanda zai biyo baya kamar haka. Na ɗaya, akwai passport wanda yake ɗauke da shafi 32 wanda yake kaiwa shekara 5 kafin ya expire. Wannan zai tashi daga kan naira 35,000 da ake biya a baya zai koma naira 50,000. Kaga an yi ƙarin naira 15,000 take a nan akan yadda ake biya a baya. Haka zalika a passport ɗin da yake da shafi 64 a wanda yake iya kaiwa shekara 10 kafin ya expire, shi ma zai tashi daga kan kuɗinsa na baya naira 70,000 zai koma naira 100,000. Ce yan masu kallo, Allah muku rahama, dalilan irin waɗannan ƙare-ƙaren kuɗaɗe da ake ta yi da cire tallafe-tallafe da sauran dabarun samun kuɗi da ita gwamnati take fito da su, talaka kuma ke ƙara shiga matsi da rashin farin ciki da walwala, matsalolinsa kullum suke ƙaruwa, wanda a da mutumin da yake da rufin asiri ya dawo asirinsa ya tono. Malamin jami'a da zai iya zuba mai a motarsa da ya tafi, yanzu a NAPEP ake kai shi. Wani kuma ya samu ɗan acaɓa ya goye shi a bayan mashin ya kai shi, an tashi kira shi mai da shi. Yayin da wani ma ba zai iya haka ba, sai dai a masa left. To kaga wannan ba alheri ba. Abin takaici, mutane da yawa sun koma mabarata.
Duk inda kai, maza da mata, za a tare ka a riƙa miƙa maka hannu, ba ni ba ni. Kiran waya, wancan ya kira, wannan ya kira. Wani in ka je kokensa ka kasa yi masa komai, ba ka iya masa komai ba, to akwai wanda in ka ji kokensa ba za ka iya jurewa ba, dole kai masa. To haka dai za ka yi ta jin ƙorafe-ƙorafe masu cike da ban mamaki. A jiya na akwai wani bawan Allah da ya tare ni, yake gaya min cewa gashi mutum ne mai kamala, za ka gan shi yana da kamala, yake gaya min cewa ai ga yanayin da ya tsinci kansa, wato ya ma zo zai yi siyayya, ya nemi a bashi bashi, an hana shi saboda a baya ya ci bai biya ba, ko ba shi da hanyar biyan nan. A matsayinsa na babban mutum yawan iyali, ya zai yi? Yaya zai yi? Ta yaya za a yi rayu? Sai na taimaka masa da abin da zan iya, na bashi ya je ciyar da iyalinsa. Na ba ku misali da wannan ne don kusan cewa shi wannan mutumin da ya tunkare ni, na san shi a baya, mutum ne wanda yake yana da rufin asiri. A sanin da nai, ana zuwa gidansa mutane a ci abinci, ana zuwa gidansa ne a samu rufin asiri. To yanzu an wayi gari yanzu shi yake iya tare wani ya ce ga halin da yake ciki. Haka zalika akwai wani bawan Allah, babban mutum ne shi ma da kamalarsa, ya zo da shiga ta alfarma, in ka gan shi ba za ka taɓa cewa ya nema ya rasa ba. To amma dai asiri ya tonu. Ya zo ya same mu yake kokanta mana akan cewa yana so zai sai da wayarsa ne. To amma an ta kasancewa dare ne, ya je inda zai iya sayarwa, an ga a matsayi yake, a masa tayin wulakanci. Ya ce da Allah zai taimaka masa, a taimaka masa kafin gobe ya sayar da wayar sai saya iyalinsa abinci. Yana cikin damuwa saboda yana ganin ya sayar da wayar nan a kuɗin da aka ce zai wulaƙanta. Ba a ce na rana ba, ga dare yayi. Babban mutum mai rufin asiri, wanda in ba dan ya faɗa ba, ba za ka taɓa cewa wannan mutumin ba shi da naira 100, 100,000 aljihunsa ta kansa ba. To amma sai gashi asirinsa ya tonu, yana yunƙurin ya sai da wayarsa dan ya sai abinci. To kaga wannan musiba ce babba, nan muka iya bakin ƙoƙarinmu muka taimaka masa da abin da za mu iya. A duka waɗannan labarai da na kawo mana misalai ne a fili game da matsin da aka jefa 'yan ƙasa, amma duk da haka ba a haƙura ba, ƙara ƙirƙiro matsa-matsa ake. To sakamakon irin waɗannan matsa-matsan da irin wannan tsawwale-tsawwalen da ake kawowa, hakan fa yasa ana ƙara munanta zato ga gwamnati. Wasu na zargin fa shi kansa shugaban ƙasa yana yin waɗannan abubuwa ne ba don komai ba, don 'yan ƙasa su fusata su harzuƙa. Ana zargin yana so ya cimma ƙudurinsa, dama ya taɓa cewa bai taɓa yarda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba. Ana zargin yana so ya haddasa fitina ta dalilin tsananta talakawa, ƙarshe fitina ta tashi a zo a ce an raba Najeriya. To kaga idan har 'yan ƙasa suna wannan zargin, shin yaya kuke gani idan zaɓe ya zo? Shin gwamnati za ta yi tasiri da ƙuri'ar talaka? Ba shakka sai dai a yi murɗiya, sai dai a bi ta wata hanya ta daban. To da wannan ne muke ba da shawara ga duk wanda yake makusanci ne na shi mai girma shugaban ƙasa, ko mai girma mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima, ya gaggauta isar musu da wannan saƙon cewa su yi ƙoƙari su gyara tafiyar su tun gabanin lokaci ya ƙure. Saboda bayan da za a yi mutane da hankalinsu a jefa su a yanayin da shinkafa ta gagare su, masara, gero suka gagare su, har ake cin tafasa, kuma a ce waɗannan al'umma su ƙara koma su dangwala wa gwamnatin da ta samar da wannan. Ba shakka duk waɗannan tsare-tsare tsare-tsare ne na rusa kai gwamnatin Tinubu take saka kanta. Bari mu kalli wani takaitaccen bayani na Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, wanda ya tsokaci game da yadda ya je wani ƙauye ya ga yadda ake zuwa da tafasa, ake zuwa jeji inda tafasa take. Ba ma za a jira a da ita gida ba, a dajin a nan za a dafa a ci. Ba a sa mata irin su kuli da sauran kayayyaki da ake sawa kayayyakin ganye haka. Gayan tafasa kawai ake ci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Akwai wanda yake gaya min, ya ce ya shiga wani ƙauye, wallahi tallahi hankalinsa ya tashi, ya je noma ne. Yace idan gari ya waye duk gaba ɗaya ƙauyen, gaba ɗaya fa, ya ce wallahi fita bayan gari ake a tsinki tafasa. A can fa a jejin za a tsinki tafasar a ɗora a murhu a dafa. Wata wallahi ko kuli-kuli babu, haka za a sa gishiri a ci, da rana a ci, sannan a dafo ta yamma ta dare a taho da ita da la'asar, a zo idan magariba ta yi a sake cin wannan tafasar, sannan a shiga a kwanta. Ya ce na rantse da Allah haka kuma da safe za a ƙara fita. Ya ce ya rantse da Allah shi yana ganin yana cikin bala'i da talauci, sanda ya shiga wannan gurin sai ya gane ashe shi ɗan gata ne. Ya ce gaba ɗaya ana fitowa daga sallan asuba za ka gansu suna ta bin hanya an shiga jeji, saboda tafasar kusa da gidan ma gaba ɗaya ta bayan gida duk an tsinke ta gaba ɗaya. Wannan wani irin masifa ne malam. To in kana da hali ka dinga shiga ƙauyenku, garinku nan inda ka taso, wallahi tallahi ko 10,000 ka shiga da ita, wallahi yanda ka san miliyan 10 ka shiga musu da ita haka za su ganta. Domin wani za ka samu ya fi wata 5 bai sa man gyaɗa a cikin abincinsa ba, wallahi tallahi.
Wala Allah in ka je ka bashi 1000 sai na ₦100 ya tsiyaya a cikin wannan tafasar da hidiya yara su ci. Wannan fa shine halin da al'ummar mu take ciki. Duk ta abin nan ta kusa da gida gaba ɗaya sun tsinke ta, sai sun fita can jeji, sannan za su samu su tsinka su dafa su ci, su tsinka su dafa da rana su ci, sannan su tsinka su dafa. Ku lura, itacen dafawar kansa babu a gida, a jejin za a karye shi. Yace wallahi haka za su hau bishiya su ɓaɓɓallo itace, su ciccire ganyen, su sa gatari su faffaskara, su baza shi a jeji su tafi. Bayan kwana 2 ya buhe, da shi ne za a hura wuta a dafa abinci. Babu kuɗin ma sai wa yake magana sayan itace? Ai hikimar Allah da Allah ya ce mu dinga sada zumuncin ba wani abu ba ne dan ka je ka ga halin da ƴan uwanka suke ciki ne. Na farko kai ka gode wa Allah da ya ma gata baka cikin wannan hali. Na biyu ka tausaya musu, ka ɗan yagi wani abu ka basu. Duk yadda kake jin cewa baka da hi, wallahi baka san babu ba sai ka je ka cikin waɗannan karkara ka ga rayuwar da suke ciki. Mutane suna mutuwa da yunwa malam, yunwa. Tun abin nan ana nunuwa a social media ga wata mata ba ta da abinci da yaranta bakwai, yanzu abin ma ya zama ruwan dare. To shine Allah ya ce ku ji tsoron Allah, kar ku dinga yanke zumunci, ku dinga sada zumuncin ƴan uwanku, kuna ganin halin da suke ciki, gwargwadon iyawarku ku dinga ɗauka kuna basu.
To in masu kallo, Allah muku rahama, idan wannan shine yanayin da 'yan ƙasa suke ciki, ta za su iya sake zaɓar gwamnati makamancin wannan? To da wannan ne muka ce in dai da ƙuri'a talaka ne, zai wahala gwamnati ta ci gaba da tafiya da wannan salon kuma ta yi nasara. Da haka muna ba ta shawara ta gaggauta canza salonta. A yi ƙoƙari abubuwan da aka wato yankewa talaka da su a baya a dawo a sada shi da su. Matsalolin da aka jaza masa ta dalilin wasu tsare-tsare da aka kawo, tun da an ga halin da ƙasa ta faɗa ta dalilin wannan, to a yi ƙoƙari a gyara waɗannan matsaloli, a nemi yafiya a aikace. Domin fitowa a ce a yi haƙuri, wannan 'yan ƙasa sun saba a gwamnatin Buhari, kuma ita ma wannan in ta yi mutane sun san me ake nufi. Da haka a nemi yafiya a aikace ta hanyar gyara kusakuran da aka yi. Bari mu tafi kan rahoto na gaba. Kuma dai Daily Trust ɗin ta wallafa cewa a jami'ar Sa'adu Zungur da ke jihar Bauchi, kimanin mutum 30 daga cikin lakcarori maɗauka digiri uku PhD sun ajiye aikinsu saboda rashin albashi. Rahotanni biyu ne, Daily Trust ta ce saboda rashin albashi, na ci karo da wani rahoton aka ce saboda rashin albashi mai kyau. Idan muka tafi akan maganar ita wato Daily Trust kenan, ba wato sun shiga matsalar albashi ne, wanda wannan wani abu ne daban, rashin albashi mai kyau ba wani abu ne daban. Tunda suka ce saboda rashin albashi, za a iya ɗauka cewa ma'ana ba ma a ba su albashi, ko dai wani laifi suka yi aka haramta musu wannan albashi zuwa wani lokaci, an yi suspending ɗin albashin, ko kuma a'a gwamnati ce bata ba su albashi ba kai tsaye. A haƙiƙanin gaskiya, rahoto na biyun ya fi kusa da wato abin da yake daidai, cewa waɗannan mutanen ba wai albashi ne ba sa samu ba, a'a kawai wato albashin ne bai ishe su ba, ma'ana babu albashi mai kyau. Rashin tabbas ɗin albashinsu yasa suka ainihin wato ko ajiye wannan aiki. Coordinator na ƙungiyar ASUU reshen jihar Bauchi, Nemo Timothy, shine bayyana hakan a wani taron manema labarai wanda aka yi a Yuli Campus na jami'ar. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan fa a ƙasar mu Najeriya kenan. A ce mutum ya yi digiri na farko, ya na biyu, har ya je digiri na uku. Ta yiwu a gida Najeriya yayi, ta iya yiwuwa a ƙasar waje yayi, ta iya yiwuwa shi ya ɗauki nauyin karatunsa, ta iya yiwuwa tallafi aka yi masa har ya samu wannan karatu. Ya je karatu ya samu ƙwarewa, amma ƙarshe bayan ya zo ya fara aiki baya samun wadataccen albashin da zai ɗauki nauyin rayuwarsa, kamar da muka tsokaci akan hakan a baya. Mutumin da yake da ilimi, wanda ya kai matakin digiri uku kuma yake malami na jami'a, idan ya ajiye aikinsa me kake tunani zai je yi? Ba shakka ba kowane mutum ba ne ba zai iya jurewa rashin kuɗi. Ba kowane mutum ba ne ba zai ga ilimi yana tare da shi kuma ya zama ba shi da wata hanya ta samu kuma ya iya haƙura. To kaga kenan rashin ba da lafiyayyen albashi ga ma'aikata yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke buɗe ƙofofi na samar da hanyoyin samun kuɗi na rashin gaskiya. Samar da hanyoyin ta'addanci, hanyoyin damfara, yadda 'yan damfara suke ta'addaba mu. Kai kana ganin wata damfarar, kai ba ma wata ba, mafi yawan damfarori da ake kai kasan masu ilimi ne suke shirya ta. Zai wahala kaga wata damfara ta rainin wayo ka ce wanda ya wannan abin daƙiƙi ne bai san abin da yake ba. A'a, da yawa daga cikin masu shirya damfara mutane ne masu ilimi, musamman masu shirya damfara ta yanar gizo. Damfara ta yanar gizo. Masu kallo, Allah muku rahama, ina haɗa ku da Allah, idan wannan malamin jami'a ne, A malaman jami'a ma wanda yake ɗauke da digiri 3 ya ajiye aikin ya fita, wataƙila zai je kama wata sana'a ta daban. To ya kuma su ɗaliban da ke cikin jami'ar, dubunnan ɗalibai da ke cikin wannan jami'a, shin ta yaushe suke fatan za su gama aiki har su karatu har su samu aikin gwamnati, har su yi achieving ɗin abubuwa na yau da kullum na rayuwarsu? Kaga abu ne da zai zama mai kamar wahala, matuƙar na sama ya gudu, to na ƙasa kuma me zai sare a can gurin? Shine abin da masu magana ke cewa, wato kamar an wayi gari na raye na faɗa akan abin da tuni matattu sun yi nadama a kansa. To wannan shine yanayin da za a iya kwatanta malaman jami'a da ɗalibansu. Saboda haka shirye-shiryen da gwamnati take na yin abu ta ce tana so ta ƙara samar da ta rage rashin ayyukan yi, babu wani mai hankali da zai ji waɗancan maganganu ya ga irin wannan tana faruwa face ya san cewa an rena masa hankali. In an ce ana so a rage aikin yi, a rashin aikin yi, kamar ana nufin ana so a rage aikin yi ne. Saboda tsawwalawa babu abin da take janyowa saboda mutum ya gudu ya ba aikin. Wannan malamin jami'a kenan. Idan muka koma ɓangaren wato direbobi, za mu ji direbobi suna ƙorafi akan za su daina aikinsu. Suna ƙorafi da yawa, za su ce da suna iya zuba mai su yi aikinsu, su yi sana'arsu, su fitar da abin da za su ciyar da iyalansu. Idan ba abin hawansu ba ne, suna iya fitar da balance ɗin abin da za su ba mai wannan abin hawa da ya ba su haya, har su samu su yi sauran buƙatu na yau da kullum. Amma yanzu tsananin rayuwa ta sa mutum zai yi ne yana aiki, ɗan abin da zai iya samu bayan ya ware abin da zai ba mai abin hawa, ɗan abin da bai taka kara karya ba. Yayin da wani zai ce abin hawansa ne ma, amma ya sha wahala, kuɗin man da ya zuba har yanzu bai ma mai da kuɗin man ba, balle ya samu abin da zai je ci da iyalinsa. Nawa ne suka gudu suka bar sana'a irin wannan? Haka zalika in ka dawo 'yan kasuwa waɗanda suke sana'ar kayayyakin abinci, ka je shop shop ka ga wanda suka karye a da suna da ƙarfi yanzu sun dawo ƙanana. Ka je ɓangaren ma'auna ka ga mutumin da da yana da jarin miliyan 5 yanzu ya dawo jarin miliyan 1 ga gare shi saboda masifar tsada da aka jefa Najeriya. To saboda haka a zo a ce za a rage matsalolin wato rashin aikin yi a Najeriya, sai mu ga kamar kawai ana nufin za a ƙara rashin aikin yi ne, amma aka biyo ta wannan salon. Babu abin da ya kamaci gwamnatin Najeriya sama da ta gyara tafiyar ta, saboda 'yan ƙasa suna ƙara fasata, 'yan ƙasa suna ƙara shiga mawuyancin hali. Allah Ubangiji ya gyara mana. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.